Masu sauraro, Assalamu alaikum. Har yanzu dai muna cikin cigaban labarin mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 29. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne a inda Minal take nuna ta fahimci Zakiya tana son Jamal ne, a inda Zakiyan kuma take ƙoƙarin ta musu hakan. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka dai suka dinga musu, daga ƙarshe Zakiya ta ce ta ji ta yarda, ta ɗan fara son shi, amma kar Minal ta faɗa wa kowa. Da daddare, Minal na ɗakin Yazid tana haɗa kayan tafiyansu domin ƙarfe 2n dare jirgin su zai tashi. Yazid ya ce, "Baby, kin taɓa hawa jirgin sama?" Girgiza kai ta yi. Ya ce, "Tab, ai kina hawa, ki fara tunawa da Allah. Ki dage da addu'a. Dan idan ba dage kai da addu'a ba, jirgin kifawa zai yi da ku, yayi a dungurin sallar mage." Zaro ido ta yi ta ce, "Ka ce Allah." Dariya ya ce, "Zan miki ƙarya ne?" Girgiza kai ta yi. Kayansa ta haɗa masa kaf, shi ko ya ci gaba da game ɗinsa. Can ya ga kamar bata sa kayan nata a box ba. Ya ce, "A wani akwati zaki sa kayan naki ne?" Girgiza kai ta yi, jiki a sanyaye. Alamu ya mata da ta zo, ta taho kafafunta na har haɗewa. Zanar ta yayi a tsakiyar kafansa, ya ce, "Ya aka yi?" Dan shi ya ma manta da cewa ya tsokani ta ɗazu. Muryanta na rawa ta ce, "Na fasa tafiyan ne." Ya ce, "Kamar ya kin fasa tafiya? Me yasa?" Kuka ne ya ƙwace mata ta ce, "Ba kai ne kace jirgin zai yi a dungure sallar mage da ni ba?" Dariya ce ta so ƙwace masa. Amma sai Yazid ya matse. Kwantar ta a jikinsa ya ce, "Ai ba kowane lokaci ba ne yake kiftawa, sai idan masu zunubi sun yi yawa a ciki. Baki jira ce ki yi addu'a ba?" Kallonsa ta yi tana goge kwalla ta ce, "Ni dai gaskiya ba zan shiga ba. Kawai mu fasa tafiyan nan." Zaro ido ya ce, "Ku fasa kuma? Idan mun fasa to ya batun babies ɗinmu?" Alamun tunani ta yi. Yayin da shi ko yake ta ƙunshi dariyarsa. Ta ce, To ka tafi kai ɗaya." Turo baki ya ce, "Dama ba kya so na?" Girgiza kai ta yi, ta ce, "To za mu tafi tare." Wani kwalla ne ya sake tsiranyowa daga idanuwanta, har tausayi ta ba mai Yazid. Haka ta haɗa kayan nata, tana kuka don gani take daga daren yau sunanta gawa. Tunanin zuci take har ya bayyana, ta ce, "O su ma an zama labari." Dariya ce ta kubce wa Yazid, ya yi saurin mayar da ita tare. Haka suka kwanta tare da saita alarm ɗin ƙarfe 12 na dare. Minal kam ta kasa rintsawa, sai juyi take tana lissafin abubuwan alkhairi da ta yi wanda take iya tunawa. Ajiyan zuciya ta sauke ta ce, "Da sauƙi ma, ko na mutu ina sa ran shiga aljanna." Yazid yana jinta domin shi ma ba baccin yayi ba, don sai nuku take a jikinsa, ga ruwan hawaye da ke jika masa riga. Haka alarm ya kada, suka tashi suka shirya. Minal sai kuka take tana faɗin, "Ni ba na son in je." Ko da suka je yau mom sallama, daga yanda idon Minal ya kumbura, ta ce, "Lafiya ko? Baki da lafiya ne?" Shiru ta yi tana tsitsilla ido kamar marar gaskiya. Yazid ya ce cikinta ne yake ɗan yi mata ciwo, amma gashi nan dai yanzu da sauƙi ta warke. Mom ta ce, "To Allah ya ƙara sauƙi, ya tsare hanya." Haka kowa ya taso aka yi musu rakiya har airport. Bayan an yi clearing ɗinsu ne, kamin su wuce ne Minal ta keɓe da Zakiya. Suna shiga toilet ɗin, Zakiya ta ce, "Lafiya?" Minal ta ce, "Dan Allah Zakiya, kin taɓa shiga jirgi ko?" Zakiya ta ce, "Sosai ma kuwa, wani abin ne?" Ta ce, "Wai da gaske ne yana yin kolin koli da mutane ya kwala da ƙasa?" Zakiya ta ce, "Wa ya faɗa miki?" Idonta ne ya ciko da hawaye ta ce, "Yazid ne." Zakiya ta gane pranking ɗinta yayi, shi yasa ta ce, "Eh to, bai fiya ba amma dai idan." Kuka mai ƙarfi Minal ta saka, hakan ya hana Zakiya ƙara shi maganarta. Nan fa ta hau lallashinta, ana cikin hakan Yazid ya kira su wai suna ina ne za a fara boarding. Ko da suka zo, ƙasa ƙasa da murya Zakiya ta yi, ta ce, "Allah kai da Yazid baka da kirki, dubi yanda ka bi ka ruɗa 'yar mutane." Dariya ƙasa ƙasa yayi ya ce, "Zakiya kenan, babu ruwan ki midiya. Ki ce na tuna miki sanda na tsoratar da ke akan tsaka." Dariya suka yi tare da tunowa da yanda Zakiya ta ruɗe. Lokacin hannu ta ɗaga za ta make shi kamin ta tuna cewa ba mijinta ba ne. Hakan ya sa dariyan da ke fuskar su ya ɗauke. Murmushi ta yi ta ce, "Allah ya kiyaye hanya. Make sure idan za ku dawo, ku dawo da mai daɗi. Ku tafi ko biyu, ku dawo ko uku." Jinjina kai yayi ya ce, "Da izinin Allah." Daga nan ya kamo hannun Minal suka wuce. Ko da fa Minal ta ga jirgin sama da girmansa sai hankalinta ya ƙara tashi. Cijewa ta fara yi, Yazid yana janta ya ce, "Ke menene haka wai?" Hawaye ne na dawafi a fiskanta. Ta ce, "Na fasa, wallahi na haƙura." Dafi kai yayi ya ce, "Ai ba komawa yanzu, kina komawa za a ce ke ‘yar Boko Haram ce." Ta ce, "To ai ni matarka ce, kuma ai soja ba zai zauna da ‘yar Boko Haram ba." Ya ce, "To ai ƙarin matsalan kenan, cewa za a yi na kashe ki a take. Kuma kin san ba zan iya ba, kin ga za a ce mun haɗa baki kenan, a kashe mu duka biyu, kina so a kashe mu?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "To maza mu je." Haka suka dinga shiga, ƙirjinta na bugawa ɗip ɗip ɗip. Kadawa cikinta yayi ko da suka zauna, ta ce, "Ina ne toilet don Allah?"
Nuna mata yayi ta yi using, tana shirin fitowa ta ji ana announcing za a tashi. Babu shiri ta fito, kamin ta ƙaraso seat ɗinsu wani ya kuma kama ta. Ƙwararra cikin ta ya bada sauti. Allah ya taimaka don ma a class ɗinsu babu mutane da yawa, da a ce a irin su economy suka shiga da an sami matsala ai. Wani zubin auren mai kuɗi ma na da daɗi. Zama ta yi tare da riƙo Yazid ƙyamƙyam, a tsorace ce, "Yanzu zai tashi ko?" Ya ce, "Eh." Habawa, jin sautin injin ɗin jirgi take, wani fitsari ya matso ta. Yazid ya ce, "Kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru." Tafiya jirgin ya fara, ta ce, "Kai, ashe ma kamar mota ne, nake ta wani jin tsoro." Window ta kalla ta ga still suna kan kwalta, ta ce, "To amma ya muke tafiya akan kwalta bayan kuma na." Tashin jirgin da ya fara shi yasa Minal kasa karasa maganar ta. Ƙara riƙo Yazid ta yi tana karanto duk addu'ar da ya zo bakinta. Wata budurwa da ke kallon su tun ɗazu sai dariya take. Ko da jirgin ya daidaita a sararin samaniya, budurwan ta ce, "Kai, gaskiya sister kina da abin dariya, sai ka ce wai kika fara hawa jirgi." Hannu Yazid ya sa yana goge wa Minal hawaye kamun ya ce, "Baby na, ke dai kin ji kunya." Minal kam turo baki ta yi tare da yi wa wannan budurwan gwaliyo, ta ce, "Ke dai ki ce kishi kike, baki da miji." Wani saurayi da ke gefen budurwan ya ce, "My love, rabu da ita, da alamu ba ta gani ne." Kallon Yazid yayi ya ce, "Ni kam wannan kamar Kaftin Yazid ko?" Murmushi Yazid ya ce, "Ni ne." Musabaha suka yi kamun suka dan fara hira. Kamin ka ce me, tuni sun saki jiki sun fara hira. Saurayin mai suna Ahmad ya ce, "Kamar yadda muka faɗa muku, mu sabbin ma'aurata ne. So za mu je honeymoon ne." Yazid ya ce, "Ayya, mu medical treatment za mu je. Daga nan sai mu ɗan huta." Matarsa mai suna Amira ta ce, "Gaskiya kuna da kirki sosai." Daga nan kowa ya ci gaba da sabgar gabansa. Minal ta ce, "Wai ina sojojinka ne? Ko an hana su biza ne?" Murmushi ya ce, "Ai su military ne. So za su iya fita amma da guda ɗaya. Na taho da ɗaya. Idan na je can za su bani na ƙasar su." Ta ce, "Da wa muka taho to?" Ya ce, "Ki guessing." Ta ce, "Joshua." Ya ce, "Kin manta ya mutu?" Ta ce, "Ezekiel." Ya ce, "Nope, Ezekiel ai ya je ƙauyensu." Ta ce, "To ni ban sani ba." Murmushi ya ce, "Da Lukman muka taho." Ihu ta yi ta ce, "Da Luku da Zaliha muka zo." Sauran mutanen da ke wajen suna kallon su. Don ma duka dukansu a gurin su 10 ne. Zaunar da ita yayi ya ce, "Ke sha sha sha, baki san a cikin mutane muke ba? Sannan ko kin manta da cewa jirgi ne da yake ƙoƙarin tsayawa?" Ta ce, "Au, na manta ne." Amira ta ce, "Lafiya take ihu?" Minal ta ce, "Albishir ya mun shi yasa." Amin suka ci gaba da hiransu. Ta ce, "To ya ba su zauna tare da mu ba?" Ya ce, "Saboda wasu sun riga mu, kin ga babu daɗi a ce an yi cancelling saboda a ba mu, rashin adalci ne ko?" Ta ɗaga kai, ya ce, "Yanzu suna business class, idan mun sauka za mu haɗu."
Surutu ta ci gaba da mai har barci ya ɗauke ta, gyara mata kwanciya yayi kamin ya kunna fim abinsa.
Ko da jirgin su ya iso, tashin ta yayi tunda babu halin ya ɗauke ta. Ta departures door suka fito, suka hango cars gida biyu, ga wani daga carbon paper an rubuta Kaftin Yazid Abdulmajid. Wajen motar suka nufa, nan sojoji suka sara masa. Direct hotel ɗin da za su sauka suka yi da su Minal. Zaliha an saki baki da Minal yayin da Luku ke cin magani don yanzu baya sakarwa Zaliha fiska. A kwana a tashi an yi wa Yazid aiki kuma it is successful. Nan fa su Minal aka rikice, nesa ya zo kusa. Da ƙyar da dabara aka yi abin, kunya duk ya ishe ta, don gani take kowa ya san abin da ya faru. Wasa-wasa yau watansu 3 a Germany, amma shiru kake ji, babu ciki babu alamarsa. Ga Yazid ya bar aiki jingum, kuma next week za a bin shi ƙarin girma, wato ya zama Major General Yazid Abdulmajid Umar. Suka tattara ya nasu ya nasu suka dawo, man duk ta damu saboda tana son ta ga jikokinta kamar rai yayi halinsa, tunda bata san yaushe za ta tafi ba. Ko da suka dawo Najeriya har in yi auren Laila da ya Abubakar da kuma Zakiya da Jamal ba tare da bata lokaci ba. Yanzu haka Laila na da cikin wata 1 da sati 2. Minal da fara taɗo abin wasa, amma da ta ga cikin Laila abin ya ɗan fara damunta, amma ganin abun ai ba wani daɗewa aka yi ba yasa ta kwantar da hankalinta. Yazid na lura da ita kaf amma ya zuba mata ido. Shiri suke ta yi yayin da Minal da Zaliha ke ta yin faɗa akan lalle sai Minal ta yi kwalliya, yayin da ta dage cewa ba za ta yi ba. Zaliha ta ce, "Kin san Allah, idan ba za ki kwalliyan nan ba za mu yi faɗa. Baki san cewa za a ɗauke ki a kyamara ba ne? Ga 'yan jaridu da gidan talabishin duk za su zo." Minal ta ce, "Tunda ba gasan kyau za a je ba, ba zan yi ba, kuma ai miji ake wa kwalliya ba kattun banza da wofi ba. Kuma ni an ce miki zan je ne don a ɗauke ni? Zan je ne don mijina." Ɗauko gyalen da za ta yi rolling ta yi na kayan da za ta saka don baya buƙatar hijab. Ta ɗau jakanta ta fice don Zaliha ta bata haushi. A bakin kofan site ɗinta ta yi kicibus da Yazid. Ciccibar ta yayi yana faɗin, "Wa ya taɓa mun baby?" Ɗauke kai ta yi tana kumbure.
Ya ce, "Mai Minal, fishin har da ni ne?" Share sa ta yi. Bai jira ta ko ina ba sai ɗakinsa. Da ƙyar ya shawo kanta suka sha romance, ganin yana neman zurfafawa ya sa ta guduwa. Haka aka yi bikin ƙarin matsayi, aka yi su pictures, kowa na farin ciki, aka watse, sai dai kash, ba su san cewa nan ne farin matsalarsu ba. Yazid kwance kan cinyar Minal a falo suna kallon wani Indian series, tsabar abin tausayi, Minal bata san sana ta fashe da kuka ba. Dariya Yazid ke ta mata, wai ta jona sahun asararru masu yi wa fim kuka. Sai tura kanshi take tana cewa ya tashi, tunda abin haka ne. Daidai lokacin Luku ya tsundumo babu ko sallama, sai haki yake da alamu gudu yayi. Ya ce, "Ina wayanka? Ina ta kiranka baka ɗaga ba." Yazid ya ce, "Ba wannan yafi muhimmanci ba. Waye baka izinin duro min cikin ɓangare ba ko sallama?" Tsaki Lukman ya ja. Cikin haki ya ce, "Kai dalla share wannan, baka san." Bai karasa ba, Yazid ya kai masa naushi tsabar kishi. Minal ta yi saurin riƙe shi tare da kallon Luku ta ce, "Ya aka yi?" Ya ce government ta sa an rufe gaba ɗaya account ɗin Yazid saboda ana zargin waya haɗa baki da 'yan siyasa ana cin kuɗin ƙasa, sannan ba zai iya sai da kadarorinsa ba ma a taƙaice. A taƙaice dai har kamfani yanzu nasa ne, amma suna under government. So he doesn't have any say a kansu har nan da wata 3.
Abu ɗaya aka bar ma daga gidan nan, sai ka zaɓi mota ɗaya. Yanzu haka EFCC suna bincike, kuma you can't use your passport. Kuma ba za a baka visa ba ko da emergency ne har sai nan da wata 3 ya cika.
Yazid ya zama shock ma, don shi baya ko irin kaiwa 'yan siyasa ziyara da ake yi. Balle ya saci kuɗi, daga jin magana akwai tukku a ciki. Bakinsa na rawa ya ce, "Menene haɗin companies ɗin mahaifina da za a saka su a ciki?" Luku ya ce, "Saboda idan ya tabbata gaskiya zai zama na gwamnati ne, wai shine hukuncinka." Ya ce, "Ya batun wanda na bayar da su ga families ɗina?" Luku ya ce, "Eh, wannan ba su da harka da shi tunda yanzu ba naka bane." Ajiyan zuciya ya sauƙi ya ce, "At least muna da yanda za mu ci abinci. Maza ka haɗa meeting da uncles ɗina baki ɗaya on Saturday." Luku ya ce, "Sure," kamin ya fice. Gumi ke ta tsatsafo wa Yazid domin ba dukiyan da ya rasa ba ne ya dame shi. Yanda aka bata masa suna bai je bai gani ba. Rungume Saminal ta yi tare da kwantar da shi a kirjinta. Ta ce, "Ya zube bi, kar ka damu, komai zai wuce, is part of kaddarar mu." Haka ta ci gaba da fasa baki har yayi bacci a kirjinta, sai a lokacin ta lura da yanda hawayensa ya jika mata riga. Ajiyan zuciya ta sauke kamun ta yi nata kuka don ta daure ne kar ta karya masa gwiwa. A ɗayan ɓangaren kuwa dariya take sheƙawa abinta tare da cewa, "Kai, ni fa shegiya ce, duk wanda ya taɓo ni to shi da kwanciyar hankali sun raba ƙafa kamar aljanna da wuta." Mummunan alhaji da take zaune a cinyarsa ne ya sheƙe da dariya ya ce, "Ka ji shegiya, wai dama kin san akwai wuta da aljanna kike wannan tsiyar?" Haɗe rai ta yi ta ce, "Me kake nufi?" Daidai lokacin wayan ta yi ringing, ta ɗauka ta ce, "Ya aka yi?" A ɗayan ɓangaren aka ce, "Gaskiya fa madam mugu," ana nufin bokanta kenan, yana korafi cewa idan dai ba za ki dinga zuwa yana biyan bukatarsa ba, to sai dai ko ki dinga aiko jarirai guda uku, idan ba haka ba ku ɓaɓe. Tsaki ta ja ta ce, "Ni rabani da jarabarsa ban iyawa, ga warin da yake yi. Zan ƙaro ma 500,000 a ƙara samo min jarirai a kai masa." A ɗayan ɓangaren aka ce hakan ma yayi. Daga nan ta kashe wayan, alhajin ya ce, "Amma baby, wai me suka yi miki haka ne kika tsane su da kike kashe kuɗi irin haka a kansu?" Murmushin rashin imani ta yi ta ce, "Ba za ka gane ba." Ta ce, "A da na bar su ganin abokiyar hamayyar tawa ta mutu, amma yanzu da na haɗu da kai sai na ji dole ma in ga ƙaryansu, musamman yanda ɗan ke neman ya fi uban nasara." Sauka ta yi daga cinyarsa tare da fara safa da Marwa a ɗakin. Ta ce, "Ƙiyar da nake musu ta fi wanda kafirai ke yi wa annabi. Na tsane su fiye da yadda na tsani mutuwata. Kai alhaji, bari ka ji, idan har zan ga sun kaskanta sun wahala a duniya, to wallahi babu ja. Na yarda in shiga wutan jahannama in dai sun wahala. Bani da matsala ko da kuwa za a haɗe da shaidan a wuta a matsayin roommates." Jinjina kai yayi kamun ya tattaro ya harbo tumbinsa ya miƙe ya je ya rungume da ta baya ya ce, "Yanzu ne na haɗu da mace da ta dace, wacce ba ta tsoro ta ɓaci. Wacce ba ta tsoron ta ɓaci in dai burinta zai cika. Gaskiya wannan jawabin naki ya ƙara sa min ƙaunarki a zuciyata." Juyowa ta yi ta ce, "Allah alhaji na?" Ya ce, "Ƙwarai ma kuwa, yanzu yadda za a yi da su ni ma a shirye nake. Tsanani dai a ce wuta za a samu. To ni Alhaji Tukur Gadon Ƙaya na ba da tiket ɗin aljannata don in ƙuntata ma Alhaji Abdulmajid Umar." Dariya suka fashe da shi, ta ce, "Kaga mu hanzarta domin na koma gida." Daga nan suka shiga aikata asharancin su. Wane ne Alhaji Tukur Gadon Ƙaya? Wani attajirin mai kuɗi ne wanda suka yi tashe tare da Abdulmajid, wato baban Yazid, inda yake ɗauke da mugun hasada ga shi Abdulmajid ɗin.
Saboda ya fi shi yin nasara. Da fari, Jidmar a Bauchi suke da zama. Takurar da Tukur Gadon Ƙaya ya musu yasa suka koma Gombe, nan ma ya bi su, suka lula Adamawa, ya bi su, suka yo Kano, ya bi su. Suka yi Sokoto lokacin an haifi Yazid, amma ya bi su, nan ma sai suka koma Abuja. To a nan ne suka zauna na shekara 4 kamun ya sake biyo su, suka koma Kaduna, a nan ne aka yi da ta ƙare tunda Alhaji Abdulmajid ɗin ya mutu, ba shi kenan ba. To ashe bai haƙura ba, gashi kuma ya samu wacce ta fi shi ɗaukan zafin lamarin, sai yanda Allah ya yi. A ɓangaren su Minal kuwa, sauri take tana tsallake steps biyu saboda liftin da suka yi, domin yau jirgin su zai daga zuwa Abuja, inda za su je babban family na Jitmar Group, kuma a nan ne za a yi meeting ɗin tallafawa Yazid kamin gwamnati ya wanke sa. Bude mata ƙofa gurtun yayi, ta shige lugu ya binciki motar. Ba ɓata lokaci jirgin su ya daga sai Federal Capital Territory of Nigeria. Ko da suka isa, Yazid bai tsaya gida ba, direct Jitmar Group ya nufa. Suna yin parking ya fito cikin kwarjini da haiba, yana takunsa mai ɗaukan hankali, gwanin ban sha'awa. Duk da cewa a cikin damuwa yake, hakan bai hana kyawunsa fitowa ba. Ezekiel da Lukman kawai aka bar masa a matsayin escort ɗinsa. Sai masu gadin gidansa su ma an rage wasu daga cikinsu. Haka masu yin hidima duk an rage masa, kuma duk munafurcin Alhaji Tukur Gadon Ƙaya ne. Tun daga bakin ƙofa ake ta gaishe sa tare da buɗe hanya. Yana zuwa bakin kofan shiga ya ce, "New individual detected, please wait." Scanning iris ɗinsa ya yi, kamin ya ce, "Welcome, President, it is nice to have you to visit, kindly put your thumb." Saka thumb ɗinsa ya yi, take ƙofar ta buɗe masa. Gaba ɗaya directors sun jeru, don haka yana shigowa suka bi bayansa. Files suka fara miƙo masa, ya ɗaga musu hannu alamun not now. Suna shiga gaba ɗaya uncle ɗin nasa suka miƙe. Yana zama su ma suka zazzauna, ya ce, "Good day to you all. As we already know, we are here to discuss." Dan ya musu bayani, ya sanar da su duk abin da yake wakana, sannan ya ce za su yi signing contract before abubuwa su watsake masa. Za su dinga bashi 10% na riban da suka samu. Idan companies ɗinsa sun dawo, zai biya su. Abin da ya ba su mamaki shine yadda suka yi ca suka ce samsam ba su san wannan labarin ba. Daga ƙarshe ma watsewa suka yi, ba a gama meeting ɗin ba. Hakan ya sa ran Yazid ya ɓaci, ya tabbatar da cewa hatta ɗan uwanka zai iya cutar ka, sannan sai ka shiga matsala za ka gane masu son ka. Fita ya yi suka tafi ainihin family house ɗinsu da ke central area. Ba a cewa komai domin ya fi na Kaduna kyau, masha Allah, tabarakallah. A falo ya samu Minal, ga abinci an kawo mata amma ta kasa ci, ta yi jigum-jigum. Umma Hanifa dattijuwa ce kuma mai aikin su Yazid tun suna Abuja, ganin bata da kowa na dangi sai Allah ya sa ko da za su bar Abuja ba su sallame ta ba. Sai suka bar ta ta ci gaba da zama a gidan tana gyara shi, kuma ana biyan ta kuɗinta har yau. Sannan ba ita kaɗai ba ne, akwai mates guda 10. Gaishe su suka yi kamun suka watse, gaisawa suka yi da Umma Hani kamun ta ba su waje saboda ta fahimci suna buƙatar hakan. Riko hannun Minal yayi zuwa ɗaki, duk ta kagu ta ji yadda suka kaya, suna shiga ta ce, "Da fatan komai lafiya." Ajiyan zuciya kawai yayi. Hakan yasa ta fahimci me yake nufi. Baki ta basa kamin ta ɗauko abinci, cikin muryan shakiyanci ya ce ba zai ci ba, ya sani ko akwai poison a ciki, ta masa fanke kawai, kuma hakan aka yi. Kwanciya yi bayan sallan azhar, ta ja masa bargo kamin ta koma kan couch ta fara nazarin yadda lamarin zai bille. Zaro ido ta yi tare da murmushi alamar idea ta zo mata. Hakan ya sa ta nufi jakar Yazid ta ɗauko paper da pen ta fara rubuta list. Sallar la'asar da aka kira ya sa ta tashe shi tana mai ci gaba da rubutu. Saukowa ya yi tare da yin bismillah, ya ga tana rubutu, bai bi ta kanta ba, ya yi alwala ya fita, still tana rubutu. Sansadowa ya yi ya warce fefan tare da cewa, "Me kike yi ne, baby?" Turo baki ta yi tare da ƙoƙarin warce fefan. Canza hannu ya yi sanda ya bata wahala kamin ya bata, ya ce, "List ɗin menene wannan?" Ta ce, "List ɗin kayan abinci ne, da fatan akwai space a group building." Ya ce, "Eh." Ta ce, "Masha Allah. Daga gobe za mu fara sai da snacks da dessert, sannan za mu dinga contract na abinci." Murmushi kawai yayi sannan ya tashi ya fice da sauri domin idonsa ya ciko da ƙwalla kar Minal ta gani. Ita ko jikinta ne yayi sanyi, ta ɗauka idea ɗinta ne baya so, hakan yasa ta yaga fefan sannan ta faɗa gado ta fara kuka. A ce mijinta yana matsanancin hali kuma ba za ta iya taimakawa ba. Yazid kam kukan farin ciki ne ya kama sa da nadama yanda ya dinga treating ɗinta. Allah ya sha da shi, da a ce ya sake ta da ya yi babban asara. Komawa yi ya ga tana kuka, ya sa yi saurin ƙarasowa bakin gadon tare da faɗin, "Baby na, lafiya kuwa?" Juyowa ya kalli kujerar da suke zaune, ya ga ta yaga papers.
Da sauri ya kwaso su kamin ya dawo gefenta ya zauna tare da faɗin, "Ya haka? Me yasa kika yaga mana plan ɗin?" Cikin sheshsheka ta tashi tare da cewa, "Na ɗauka bai maka bane. A ce kana da kuɗi, kana da group, in ce maka a fara sai da abinci? Duk da cewa kana da quantity da quality mai kyau ne. Kuma na ga an ce ba a ɗaukan shawarar mata." Murmushi yayi ya goge mata hawaye tare da cewa, "Waye ce miki na raina miki shawararki? Ai sana'a ba ta kaɗan, albarka kawai ake nema. Batun shawara kuwa kin fi ni ƙarfin tunani ma a matsayinki na mace." Murmushi dai ta ce, "Allah?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa matata." Sannan ya rungume ta. Pieces ɗin fefan ya bata kamin ya fita ya ɗauko glue ya liƙe musu takardar, sannan ya janyo ta suka baza shopping ɗin kayan abincinsu don da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. Gidan rediyo da talabijin aka sanar. Aikan ka ce me sun sami oda ya fi 100 saboda ana matuƙar son Yazid. Mina sanda ta tsorata ta fara darewa tana ganin ba za ta iya ba. Yazid ya ce kar ta damu, za su dinga tahowa da masu aikin gidansu sai su dinga taya ta, kuma ai shi ma yana nan. Haka suka dawo gida sun yi likis. Ranar da wuri suka kwanta. 9 na dare gado ta same su. Ƙir ƙir ƙir. Tsaki Minal ta ja tare da shigewa jikin Yazid. Bacci suka yi. Bayan sun yi sallan asuba sai suka saita alarm ɗin ƙarfe 6:30. Sun saita ne don shirya tafiya aikinsu a kan lokaci. Ba don ranta ya so ba ta tashi suka shirya sai Jidmar Group, sai daɗi take ji. Direct area ɗinsa suka tafi, ba shi da girma, ofis uku ne a ciki, ba manya sosai ba. Sai kuma kitchen da reception. Aiki suka fara, Minal da Yazid na girki, saura na packaging da branding. Sallah da cin abinci kawai suke tsayawa yi, masu delivery na yi, ga orders. Ga kuma orders uku na biki. In Yazid ya yi aiki sai ya dawo ya goge wa Minal gumi sai ya ci gaba. Haka suka yi ta yi har yamma tukunna suka tafi gida, gaba ɗaya sun yi likis, wanka da ruwan zafi suka yi tare da sallah da cin abinci. Sai gado. A kwana a tashi cikin sati ɗaya aiki ya fi ƙarfin ɗan mutum, gari ba sun tara sosai, kawai sai suka sayi injin. Sosai suka yi dedicating time ɗinsu suna aikinsu. Mutane kuwa ganin abin da aka yi wa Yazid ba a yi masa adalci ba, gashi an kasa proving komai. An duba account summary ɗin shi da kuma information na company transaction ɗin shi ne duka. Duk kuɗin shi daga company ɗin shi ne, albashinsa ne kawai from government. Don haka mutane suka fara zanga-zanga cewa dole a sake masa dukiya tunda yana taimakon talakawa. A ɗayan ɓangaren kuwa, zaune take akan kujera tana juyawa tare da busa shisha. Wani namba ya kira, ta ce, "Maza ku yi aikinku, da fatan mutanen sun zo." Aka ce, "Yes ma." Ta ce, "Don't make a mistake." Order number ɗin su Yazid aka kira, ya ɗauka, nan aka yi placing order na birthday party abincin mutum 25. Aka hada aka kai, bayan awa 2 sai ga police, wai abincin nasu is poisonous, kawai suka rufe shagon. Take Yazid ya kira NAFDAC. Ya ce ya sun duba abincinsu ba a ba su namba ba, police yanzu sun zo sun rufe musu aiki. NAFDAC suka ce ga sunan zuwa, after 30 minutes sai ga su. Yazid ya ce ga 'yan sandan can suna jira, they should talk to them. Shugaban tawagan tafiyar NAFDAC ɗin ya ce, "It is true, abincin is poisonous." Yazid ya ce, "To me yasa suka yi musu rijista a baya?" Suka ce ai san ba su yi musu rijista ba, sannan suka ce ma 'yan sandan a tafi da shi. A tafi da shi cell, duk da cewa military officer ne, ai yayi laifi, sannan bulldozer za ta zo ta rushe part ɗin ko kuma ya ba wa gwamnati. Ko kuma ya bar wa gwamnati, ya ce ai ba nasa bane, mallakin matarsa ne, don haka ba su da right a kai. Sojoji ya kira har wanda gwamnati ta ƙwace masa, sanda suka zo sai ga jama'a sun iso. Domin live komai ke faruwa, ga 'yan jaridu rututu. Sojoji da mutane kewaye da Yazid, mutane suka ce ba isa a rushe wajen ba, yayin da sojoji suka ce ko a bar magana ko su buɗe wa 'yan sandan da 'yan NAFDAC ɗin wuta. A take aka fara yada jita-jita wai Yazid shi yake supporting ɗin terrorism, wasu kuma na cewa ya haɗa kai da 'yan Boko Haram ne. Back up na tantekas aka aiko ma 'yan sanda, yayin da sojoji ma suka karo back up. Kaucewa mutane suka fara yi don sun ga faɗan ya fi ƙarfinsu. Shugaban 'yan sanda na lokacin ne ya zo, shi ma sai ga shugaban sojoji ma. Cikin isa, shugaban 'yan sanda ya zo ya danko hannun Yazid, wai zai wulla shi a mota. Minal ta yi kukan kura ta raba hannunsu tare da cin kwalansa ta yarfa masa mari uku masu kyau. Sama 'yan sanda suka harba tare da saita ta da bindigogi. Amma ko gezau ba ta yi ba, sojoji ma suka harbi sama suka saita shugaban 'yan sandan. Sannan suka ce ana taɓa Minal sunan shi sori. Huci Minal ke yi tare da ƙara matsa damƙar da ta yi masa har yana kakarin amai. Kawai wani ɗan sanda mai rawan kai ya saita ta, ji kake tawo. Tofa, masu sauraro, Ni fa na firgita, ni fa harka ta tau tau ɗin nan ba san ta nake ba, ko ta mari ce bare kuma ta bindiga. To, bari dai in ƙara gaba, zuwa gobe sai mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah.